Nijar General Salifou Mody ya ziyarci Agadez wata ziyara ta aiki, inda ya ziyarci wani yayi sababbin ɗalibai da aka yi a cikin jihar ta Agadez. Jami'an tsaro a cikin garin Gaya sun yi nasarar kama wasu tarin magungunuwa wanda aka shigo daga cikin ƙasar Benin da su zuwa cikin ƙasar jamhuriyar Nijar a jiya ranar Alhamis. A yau Juma'a ne shugaban tsaro na ƙasar jamhuriyar Nijar, Mr. Salifou Mody, ya je Agadez wata ziyara ta musamman ta aiki, inda aka yi wasu sababbin ɗalibai. Bayan tarba ta musamman da ya samu daga wajen mahukunta da ministoci da gubernaman na cikin garin Agadez. Sababbin ɗaliban sun jinjina mishi a matsayin shi na shugaban rundunar tsaro ta ƙasa gabaki ɗaya, inda aka yi mishi kirari na musamman, wanda daga bisani kuma suka yi gaisuwa irin ta ma'aikata. Daga nan kuma ya gaisa da wasu daga cikin mahukunta na Agadez wanda suka tarbe shi a filin saukar jirgi, inda ya samu rakiya ta Ibro. Haka zalika sun gaisa da wasu muhimman mutane a cikin jihar ta Agadez kafin daga bisani suka je wurin da aka yaye sababbin ɗalibai a makarantar horar da sababbin ɗalibai ta cikin jihar ta Agadez, wanda aka horar da ɗalibai masu yawa a cikin jihar ta Agadez a wannan lokaci kuma ake bikin yaye su. Ɗalibai kimanin 207 ne aka horar a wannan gidan horar da ɗaliban da yake cikin jihar Agadez, wanda a yau aka rantsar da su a gaban hukumomin ƙasa, a gaban al'ummar ƙasa da ma gaban tutar ƙasa gabaki ɗaya. Inda lokacin da ake gudanar da rantsar da su a gaban tutar ƙasa da al'ummar ƙasa, inda ake shagali na yaye su. Ɗaliban dai sun fito daga cikin mabambantan ƙasashe daga cikin sassan ƙasashen Afirka, musamman ma wasu daga cikin ƙasashe aminai, inda kowace ƙasa ta turo, inda ƙasashe da dama suka turo wakilansu, inda akwai 'yan ƙasar Nijeriya, akwai 'yan ƙasar Burkina Faso, akwai 'yan ƙasar Mali, akwai 'yan ƙasar Senegal, akwai 'yan ƙasar Guinea. Duka sun halarci wannan taron. Haka zalika akwai maza da mata a cikin wannan ɗalibai wanda aka yaye a ranar yau Juma'a 39, 20 da 31 ga watan 8 shekara ta 2024, wanda aka yaye su a cikin birnin na Agadez bayan ƙarshen formation inda aka ba su a cikin wannan jihar ta Agadez. An jinjina musu lokacin da ake horar da su, kuma an yi musu bayanai irin masu shiga zuciyan nan, wanda aka ce a halin yanzu kun fita daga cikin ɗalibai kamar yadda kuke ajiya ko ranakun da suka gabata. A yanzu ma'aikata kuke masu zaman kansu. Nan da ɗan ƙaramin lokaci dukan ku za a rarraba ku wajen ayyuka, inda za ku je ku wakilci ƙasar ku, za ku nuna irin ƙwarewar da kuke da ita, irin abin da kuka samu na tsawon lokaci wajen masu horar da ku, kuma za ku nuna bajintar ku. A yau ƙasa tana alfahari da ku. Al'ummar ƙasa za su yi alfahari da ku, kuma alfaharin za ku ci gaba da kasancewa abubuwan alfahari a cikin ƙasar har illa masha Allah. Kuma kowannen ku zai iya nuna matsayin shi da girman shi ne ta hanyar gudanar da sahihancin aikin shi, ta yanda ya samu horo wajen mahukuntan ƙasar da kuma yanda zai tafiyar da ayyukan shi lokacin da aka kai shi wajen aiki a inda mahukunta suka rarraba shi domin tafiyar da aiki na tsaron ƙasa. Ba wai iya ƙarfi da ƙwazo da basira kaɗai ba ne ba yake da aiki. Wannan aiki yana buƙatar riƙon amana da kuma aiki sau da ƙawa akan abubuwan da aka umarce ku. Yana da kyau a matsayinku na ma'aikata ku yi duk abin da ya kamata domin tafiyar da tsaro a cikin ƙasa gabaki ɗaya. Yana da matuƙar mahimmanci ku nuna iyawarku da ƙwarewarku lokacin da kuke filin daga, a lokacin da kuke wuraren da aka tura ku. Abu ne wanda ya kamata ko kuma ya zame muku dole ma ku tafiyar da shi kamar yadda ya kamata. Kun samu horo na musamman daga wajen masu horar da ku, to dama ce a gare ku ku nuna irin ƙwazon da kuke da shi wajen kare ƙasa da al'ummar ƙasa da kuma yin abin da talakawa da al'ummar ƙasa za su yi alfahari da ku. Domin a halin yanzu kuna kuma wasu ɓangare ne daga cikin sashen da 'yan ƙasa ya kamata su yi alfahari da ku. Domin matsayinku ya kai kuma girmanku ya kai, nan da ɗan ƙaramin lokaci muna masu tabbatar muku dukanku za ku shiga wasu wurare da ya kamata a ce kun shiga domin tafiyar da harkokin tsaro a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da ma cikin wasu ƙasashe na Alliance des États du Sahel, har ma da wasu ƙasashen wanda ba su cikin wannan tafiya ta AES. To alhamdulillahi, wannan fasarar jawabin yana zuwa muku ne daga Zinder TV Cat. Kar ku mance da subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Bayan da aka gama jawabai daban-daban na gabatar da su sababbin ɗaliban, An yi tattaki kuma an yi wasu abubuwa na nishaɗi kamar yadda kuke gani, sun yi wasu kurtu wanda suke nuna goyon bayansu ga ƙungiyar mu ta AES da ma wasu abubuwa domin nishaɗantar da 'yan kallo da kuma motsa jiki da girmama tutoci na ƙasashen mabambanta. To alhamdulillahi, Allah ya taimake su, Allah ya sanya sun yi asa'a, Allah ya kai su inda Allah ya sa a kai su inda ya dace da su. A ranar jiya ne jami'an tsaron cikin garin Gaya, wato polisai, suka yi nasarar cafke wasu motoci wanda suke ɗauke da ƙwayoyi daban-daban a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, biyo bayan shigowa da aka yi da su cikin ƙasar daga cikin ƙasar Benin. Ƙwayoyi ne mabambanta wanda suke da tarin yawa, ma'aikatan sun yi nasarar kamewa lokacin da aka shigo da su cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Jami'an tsaron ƙasar Nijar Police sun kama su a cikin wasu motoci guda biyu inda aka yi nasarar kama su a cikin wannan motar. An layance kayayyakin a cikin wasu kwanduna wanda aka sanyo a cikin bayan motar, inda wani daga cikin polisai wanda ya yi jagoranci gabatar da wannan kayayyakin ga manema labarai ya yi bayani inda yake cewa wannan kayayyakin an kama su ne da daddare inda ake ƙoƙarin shiga da su cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Ya ce ba shakka a wannan yaƙi da muke yi na kare ƙasarmu da kuma yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi a cikin ƙasa da ma duniya gabaki ɗaya. Abin farin ciki da alfahari ne a waye gari a ce yau jami'an tsaro sun kama ƙwayoyi masu tarin yawa kamar haka. Kusan ƙwayar magani 15,000 ne aka kama da wasu ƙwayoyi irin na tabar wiwi da irin wasu ƙwayoyi daban-daban wanda aka kama a cikin wannan tafiyar gabaki ɗaya, wanda gabaki ɗayansu an ƙiyasta su sun kai kimanin magani 20,000 da wasu 'yan kai a wannan lokacin, wanda polisai na cikin garin Gaya suka yi nasarar cafkewa daga wajen wannan mutanen da suka fito daga cikin ƙasar Benin. Tun bayan rufe iyaka dai da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta yi da ƙasar ta Benin, an samu sauƙi sosai da sosai wajen amfani da miyagun ƙwayoyi, wanda shigowa da miyagun ƙwayoyin ya yi ƙaramci sosai a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sai dai da ke masu wannan ma'amalar suna samun wasu sababbin hanyoyi ne a kowane lokaci, inda wani lokaci ake shigo musu, ake biyowa da su ta cikin ruwa. Daga bisani idan suka shigo nan cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar kuma sai masu motoci su ɗauka su sanya su a wasu wajaje inda ma'aikata ba za su iya ganewa a cikin sauƙi ba. A halin yanzu sun sauya sababbin dabaru kala-kala wanda jami'an tsaron dan dai sun kasance jami'an tsaro masu ƙwarewa ne, masu aiki ne ba tare da barci ba kuma ba tare da aiki da sanyin jiki ba. Suna aiki ga baki ɗaya da kuzarinsu kuma suna aiki da experience ɗin da Allah ya ba su. Hakan ya sanya suke yin nasarar cafke duk wasu abubuwa wanda suka shigo cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, matuƙar abu ne wanda bai kamata ba. Kamar yadda kuke gani, al'ummar cikin gari suna jinjina ma ma'aikatan inda suka ce ba shakka wannan ma'aikatan ma'aikata ne wanda suke aiki ba dare ba rana, kuma ma'aikata ne wanda suka nace akan lalle sai sun yi abin nan da ya kamata na tsaron ƙasa da kare lafiyar 'yan ƙasa, domin daƙile wannan magungunan masu tarin yawa da suka shigo cikin ƙasar Nijar abu ne wanda zai taimaki ƙasa gabaki ɗaya. Ba wai iya ɗaukaka ma'aikatan polis wannan abin zai yi ba, abu ne wanda zai kare matasan ƙasa, zai kare al'ummar ƙasa, kuma zai taimaki ma'aikata su ma wajen nuna farin cikinsu da kuma irin ƙwazon da suke nunawa. Mayar na cikin garin Gaya ya ziyarci su da sunan shugaban ƙasa da sunan majalisar ceton ƙasa, inda ya jinjina ma wannan ma'aikata na polisai wanda suka yi nasarar kama wannan miyagun ƙwayoyi a cikin garin na Gaya. Ya jinjina musu kuma ya sara musu inda ya ce ba shakka gwamnatin CNSP tana alfahari da su kuma tana jinjina musu, tana ƙara ƙarfafa musu gwiwa akan abubuwan da suke yi. Gwamnati tabbas ta san da aikin da suke yi na tsaron ƙasa da kuma kare haƙƙin ƙasa da ma yaƙi da wasu miyagun abubuwa wanda aka hana ta'ammali da su a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Ba shakka shugaban ƙasa yana jinjina musu da sunan shi da sunan gwamnatin gabaki ɗaya, ana alfahari da su a wannan yanayi, kuma ba shakka gwamnati tana san da duk abin da suke yi. Babu abin da za a ce musu sai dai san barka, kuma ana ƙara kiran su, ana ƙara ƙarfafa musu gwiwa akan su ci gaba da wannan aiki. Insha Allahu za a kai ma ga nasara, domin wannan abu ne wanda zai kare lafiyar ƙasa, zai kare lafiyar al'ummar ƙasa da ma wasu abubuwan wanda ba sai an bayyana ba. Akwai tramal, akwai wasu mabambantan ƙwayoyi daban-daban wanda aka kama a wannan yunƙuri da ma'aikata suka yi a cikin wannan motoci guda biyu.
Sai dai kuma gwamnatin ta ce insha Allahu za a gurfanar da masu wannan aiki a gaban kotu, kuma za a yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata, domin wannan bayyana ɗaya daga cikin manyan laifuka wanda ake yanke hukunci masu ƙarfi a cikin ƙasa domin kama mutum da irin wannan laifi da aka yi. Kasantuwar shi wanda ya yi laifin ma matashi ne, gwamnatin ta Jamhuriyar Nijar ta yi mamaki akan yadda aka yi matasa suke shiga cikin irin wannan ma'amalar ta miyagun ƙwayoyi da kuma safara. Sun ce ba shakka za su bi diddigin fitowar wannan matashin, daga ina ya fito kuma su wane ne masu taimaka mishi. Inda daga ƙarshe ma'aikatan folis ɗin sun yi jinjina ma mayar na cikin garin Gaya, daga bisani kuma sun yi godiya wa junansu, kowanne kuma ya koma wajen ayyukan shi bayan da suka gama gabatar da wannan abubuwa ga manema labarai. Idan labarin ya burge ku, kar amince da danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa.